Annabi ya ce a wannan rana idan kana son inuwa, to sadakar da kake da ita ke maka inuwa. Wani zai samu inuwa ha da AC a cikinta. Kuma matsalar fa shine ba fa yadda za ka yi squatting a lahira, babu squatting. Karka ce a'a, ai kakanmu yayi aikin alheri ya nasa ne, kai ma naka naka ne. Ko babarka ba za ka bawa ba, ba iko. Kowa ranar ta kansa yake ji. Duk abin da kai naka ne. Kula ga wannan, Annabi ya ce in sadakar da muke ita ce ake mana inuwa da ita gobe kiyama. Don haka duk mutumin da ke buƙata a kaurara masa inuwa, ya samu inuwa ya huta tun a kiyama, to yawaita sadaka fi sabilillah, ya yawaita making sacrifice. Duba ƙalubale da ke gaba gare mu yanzu. Yanzu IDPs kadai, yan uwanmu musulmai da suke yan gudun hijira a garuruwa kadai, idan aka bar mu da kalubalen nan ya ishe mu. Ga musulmai wasu suna da resources, ba su san nawa suka mallaka ba, amma taimakon addinin Musulunci is not in their dictionary, kwata-kwata baya gabansa. Idan ka ga yana ma tunanin addini, to interest ɗinsa ne na duniya politically. Beside wannan bai da wata alaka da addini. Don haka yanzu ba ma tunanin wai me za a yi da dukiya, abubuwan yin ba za su irgu ba. Matsalar ina masu ba da dukiyar? Ga mu da misplacement of priorities. Mutum ya zo ya zauna ya gina gidan da gaba ɗaya ƙauyen su za su iya rayuwa a gida, amma daga shi sai matarsa ta yayansa guda uku, amma duk ƙauyen za su iya taruwa a wannan gidan su zauna. Menene amfanin wannan? Ka duba, ka gina gida, ba wani ɗakin ba a taɓa kwana a cikinsa ba, shekaransa 7, shekaransa 8, babu wanda ya taɓa kwana a cikinsa. Amma akwai al'ummar da suna can suna kwana a jeji, ba su da abinci. Yan uwanka ne musulmai sun shiga jarrabawa. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid.